Iyaz billah. Wali haza qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhwafu ma akhafu alaikum amala qaumi Lutin. Ba aikin da nafi jiye muku tsoro wanda nafi jiye muku tsoro fiye da aikin mutanen Annabi Lut. Wala'ana man fa'ala fi'lahum thalathan. Sai da aka tsine ma wanda ya aikata aiki irin wannan aikin nasu so uku. Faƙala ya ce, la'ana Allahu man amila qauma Lutin, la'ana Allahu man amila qauma Lutin, la'ana Allahu man amila qauma Lut. Allah ya tsine wa duk mutumin da ya aiki irin aikin mutanen Annabi Lut. Faƙala alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya ce, man wajadtumuhu, duk wanda kuka same shi yana aikata ya amala amala qaumi Lut, yana aikata aiki irin aikin mutanen Annabi Lut, faqtuluhu al-fa'il, faqtulul fa'ila wal maf'ula bi, ku kashe wanda ake yi da shi da wanda yake yi. Annabi ya ce ku kashe su. Ibn Abbas ya ce yanzuru ala bina'in fil qarya, idan za a yi wa 'yan luwaɗi hukunci, so za a duba mafi girman gini ne a cikin wannan gari, fayulqa minhu, sai a jeho su daga sama, a samu wani bene, wace bene ne tafi tsayi a garin, kuma a kintaci cewa ana kyautata tsammani in an jeho su ba za su rayu ba. Summa yutba'u bil hijara, Ibn Abbas ya ce in an jeho su sai a samu manyan duwatsu kuma a biyo su da shi, kama fu'ila bi qaumi Lut. Za a kwatanta irin abin da aka yi wa mutanen Annabi Lut ne, kwatankwacinta za a yi musu. An fahimta? Wannan ita ce istinbadi, wato yadda Ibn Abbas ya fitar da yadda za a yi musu hukuncin. Wannan Ibn Abbas sahabi manzo Allah ne. Wa ajma al muslimuna ala anna at-talawwud min al-kaba'ir. Ai musulmai kaf sun haɗu cewa wanda yake neman jinsin dan uwansa yana cikin babban laifi hakan. Harrama Allah ta'ala, Allah da kansa ya haramta. Yace ata'atuna dhukrana min al'alamin, yanzu saboda ba ku da hankali kuke neman maza ƴan uwanku, wa tadhruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuke barin abin da Allah ya halitta muku daga matanku. Allah ya ce bal antum qaumun adun, Allah ya ce wallahi ku ƴan ta'adda ne. To idan ka duba wannan zai bayyana maka na farko hatsarin wa irin wannan aiki, na biyu hukuncin masu yinta. Ba su da wata hukunci sama da hukuncin mai kisa, wanda ita ce hukuncinsu a musulunci. Da haka idan ana shari'a musulunci, duk wanda aka same shi da irin wannan aiki, menene yasa Ibn Abbasin yayi wannan istinbadin? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin ba a taba samun wanda suka yi ba a zamaninsa. An gane? So shi yasa ba a ga irin hukuncin da shi annabi yayi ba. Amma kaga kamar mazinata, ai an ga hukuncin da annabi yayi, an ga jefewa. To amma annabi cewa a kashe su, amma kuma ba a faɗi wace irin kisa za a yi ba. To shine Ibn Abbasin sai duba, sai ga cewa ya dace da a kwatanta abin da aka wa mutanen Lot. Su mutanen Lot, maganar da Allah ya fara yi a kansa, ka koma cikin suratul Ankabut. Allah ya ce wa Lutan iz qala liqaumihi a innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha, Allah ya ce min ahadin min al-alamin. Yanzu Lut yake gaya ma mutanansa, yanzu kuna zuwa da wani irin alfasha wanda duk duniya tun da Allah ya halicci duniya ba a santa ba sai a wajen ku. Sai ce a innakum lata'tuna rijala, kuna neman maza yan uwanku, wa taqta'una sabila, ba wannan kadai ba ma kuna yin fashi a hanya, sai ku tare hanya ku ƙwace kayan mutane. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuna zama a gefen hanya ku yi ta gulmace gulmace, kuna cin zarafin bayan Allah. Duk wa'azin nan da Annabi Lut ya musu, fama kana jawaba qaumihi, amsar da mutanansa suka gaya masa, illa an qalu tina bi azabillahi. Lut, ka ishe mu, in dai abin da kake faɗa gaskiya ne, ka ce Allah ya zo da azabar mana, in kunta minas sadiqin, in da gaske kake. Ya daga hannu ya ce qala rabbi ansurni alal qaumil mufsidin, Allah ka taimake ni akan mutane masu barna.
To shine fa lokacin da Allah ya tashi aiko da manzo, ya aiko da mala'ika, sai ya aiko shi da abu guda biyu. Ya aiko shi da bushara da azaba. Bushara zuwa ga Annabi Ibrahim zai samu da, sannan azaba zuwa gawa mutanen Lot. Dan da ya zo sai dira suka dira wajen Annabi Ibrahim, sun zo ne a sifan mutane. Annabi Ibrahim ma bai ma san cewa mala'iku ba ne, har ma ya shiga gida ya dafa musu, ya yanka musu ɗan rago, ya raku ya haka ya gasa ya kawo, sai ce ta ku ci bismillah tunda ku baki ne. Da suka ce ai mutum da Allah ya cin mu ya halicce ba mu taba cin abinci ba. Ce kai akwai aiki ke. Yana jin haka sai ce wayannan mala'iku ne. Sai ce musu ba shi da Allah ya ce hal ataka hadith dhayf Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salama. Suna shiga gidan Annabi Ibrahim sai suka ce mishi salamu alaikum. Sai ce kala salamun qaumun munkarun. Aminci kuma ya tabbata a gare ku, amma wallahi ban san ku ba. Daga nan ne shi suka mishi bishara, fa basharuhu bi gulamin alim. Suka mishi bishara da wani yaro. Daga nan sai suka ce mishi to daga nan fa sai Sodom. Ina ne Sodom? Ƙasar Annabi Lot. Shine yayin da suka ce za su tafin sai ce qala inna fiha Luta. Amma idan kun je za ku hallaka garin, kar ku manta akwai dan uwa na Annabi Lot a ciki. Sai suka ce masa qalu nahnu a'lamu biman fiha. Mun san waye ke cikin ta, lanunajjiyannahu, za mu tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa wanda suka yi imani da shi, illa imra'atahu, sai matarsa, kanat min al-ghabirin, wanda take ba da gudunmuwa akan alfasha. Wato ita me ake cewa da kuke cewa da Hausa ne? Magajiya ko? Kawaliya yawa. Eh, ita kawaliya ce. Ka san akwai za yanzu. So aikinsu kawai kawalci ne. Su nemo mata, su nemo maza, duka kawalci ne aikinsu, a biya su. Sun san duk inda 'yan iska suke, sun san kowace sako suke, sun san su. Wannan sana'a ce mafi munin sana'a. Ga karuwanci ga kawalci. Wato a cikin karuwan su rikakku ne. Eh, su rikakku ne. Allah ya kiyaye. To shine fa suna shiga cikin ƙasar suka je suka samu Annabi Lut, shi ma da ya gansu bai san mala'iku ba ne. Suna shiga suka shiga gida aka zauna ana tattaunawa suna gaisawa. Matar kawai sai ta fita ta ci gaba da yin kawalcinta. Tana fita ta yi ta gaya musu to ai ga sabbin samari sun zo. To shine da suka zo suna so su shiga gidan Annabi Lut. Sai Annabi Lut yake ce musu alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu a cikin ku ba mai hankali shiryayye da zai bar ko dan bakin kunya. Wala tukhzini fi da wala tukhzuni fi dayfi. Kar ku tozarta na a gaban baki na. Sai mala'iku sai suka ce mashi rabu da su. Ai ba za su iya zuwa inda muke ba. Yawa. Daga nan sai ya gane wayannan mala'iku ne. Sai suka ce wa Annabi Lutu, ka tashi kai da iyalanka, fa asri bi ahlika bi qid'in min al-layli wattabi adbarahum wala yaltafit minkum ahad wamdu haisu tu'marun. Ka tattara duk wanda ka san sun yi imani da kai, ku bar garin nan da asuba da cikin dare, cikin yankin dare ku kama tafiya. Kar ɗayan ku ya waiga, kan wanda ya waiga baya, dan duk wanda ya waiga to bala'i zai same shi. Shine Annabi Lut ya tattara ya matar ita ma ta kwashi kayanta ta bi shi. Dama ya sun ce lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Za mu tseratar da Lut da iyalansa amma banda matarsa, ita sai mun hallaka ta. To amma kuma gashi yanzu za a yi tafi, ita ma ta buwa ta bi ayarinsu. Amma a cikin tafiyar an sa sharadi kar awa. To ita sai ta waiga. Tana waiga sai aka fusgo ta. Shikenan suna fita step ɗin ƙarshe, mala'ika Jibril sai ya sako a surar da Allah ya halicce shi. Ya saka fuka-fukansa a ƙarƙashin ƙasar, cikin ƙasalin wato can tushen ƙasan.
An ce malamai suka ce sai da ya suka fuskansa har zuwa ƙasa ta bakwai. Ma'ana ya tallabo daga asalin ƙasar, sannan ya cinciɓo ta yi sama da ita, sai da suka ji tasbihin mala'iku a sama na ɗaya. Sannan sai Allah ya ce to a juya su. Shine Allah ya ce fa ja'alna aliyaha safila. Within seconds aka gama da labarinsu. Wannan kissan ba fa Alkur'ani kada yake ba, har a cikin Bible Old Testament yana ciki. Duka yadda ka gan shi yadda nake maganan nan suna da wannan labarin. To wa'inda duk suka karanta wannan ne ka duba abin da Allah ya wayancan mutanen. Amma yau an waye gari fa, su fa mutanen Lot ba wai sun halatta ba ne ba fa. Kawai Allah ya ce ‘yan ta'adda ne kawai suna yin abin ne fasikanci ne. Amma na yanzu magana ake ba ma yin ba, a aure za a yi. A dokance, a gwamnatance sun ba da halascinsa. Sai a duniya yanzu ma sai ka yarda da wannan kake samun. Akwai ƙasar da in za ka shiga sai ka yarda da wannan ake barin ka shiga ƙasar. Sai ka yarda da wannan. Saboda me? Ka duba ƙasar da aka yi musu girgizan ƙasa kwanan nan. Ba dole Allah ya musu girgizan ƙasa ba, ai kaɗan suka gani. Ita ce ƙasar Thailand. Thailand sun ba da halaccin auren jinsi, kuma ba su jima da ba da wannan halascin ba, girgizan ƙasa ya biyo baya, ya hallaka mutane da yawa. So sai aka wayi gari har a coci-coci ana ɗaura auren jinsi. Pop wannan da kaji ya mutu, an ruwaito yana cikin mutanen da sun ba da amana da halattawa auren jinsi. Abinda ba za ka ga malaman addinin musulunci ba duk lalacewan shi ba da halaccinsa, ƙarya yake yi. Shi yasa a wata ƙasa, ba zan iya tuna sunan ƙasan ba, ba zai wuce wata ɗaya ba ko wata biyu baya ko uku, aka samu wani mutum da aka ba shi kariyar gaske, wai limami ne fa, amma fa wannan kawai duk sharrin Yahudu ne. Wai yana da masallacinsa, yana da mabiyansa, ya halasta auren jinsi a masallacinsa. Eh, hada masallaci ya yi. Yanzu haka a Faransa, saboda ana kyamarsu in su zo masallatai da sauran musulmi ke sallah, Faransa yanzu ta ba su dama su gina masallacinsu ta yan jinsi, da su yi sallansu da limaminsu, saboda kar a kyare su. Yanzu haka Faransa ta gwamnatance ta tabbatar da wannan. So amma abin da zai baka mamaki, hatta su Turawan sun san wannan abin a hankalce, a lafiyance, ba wanda zai yi shi ya zauna da lafiya, ya zauna a lafiyayye ba zai yiwu ba. Ba kuma mutumin da za a gan shi a cikin wannan yanayi a ɗauke shi cikakken mai hankali. Da shi yasa da Amerika suka zo, da Trump ya zo, sai ce ya soke. Duk wanda ya san yana harkar ta sai dai ya bar ƙasa, amma dai ba a ƙasar ba. Babu ko wata ƙasa da za a ce yaro an haife shi ya ce an haife shi da wrong gender. Ba ƙasar da za ta ci gaba da wannan. In an haife ka a namiji, tsaya a namijinka, kana mace, ke mace ce. In mata maza ne, mata maza ne, a san matakin da za a ɗauka a kanta. So amma yanzu duniya ba batun maganan ana yi ko ba a yi ba ne, batun maganan a sa shi ne a dokance, shi ne a gwamnatance mutane su ringa auren junansu. Shi kenan sai ga mutum ƙato da ƙato, wai see my wife. Kai sai ga abu wani gubbura kwai. So kaddara malam duniya ta karɓi wannan, shikenan dan adam ya bace a doron ƙasa fa. Ai ba za a haihu ba. Ko kuma yanda? Kaddara a karɓa, ba za a taba haihuwa ba kenan, za a waye gari jinsin dan adam zai kare. Ai daga cikin manufar auren mu'amala da mace, ai akwai samar da wa zuriya, wanda kuma ta namiji ba zai yi ba har abada. Har abada ba zai yi ba. Ba zai yiwu ba. To wannan yana ɗaya daga cikinsu. To dama daga cikin purpose ɗin samar da shi ɗin akwai rage population nawa na mutanen duniya. Shi ne dama daga cikin purpose family planning, akwai kuma wannan issue na gay ɗin nan.
Sai aka zo kuma sai aka ce mata su ma za su iya wa. Kaga a tarihi gaba ɗaya ba a taɓa samun mata mace ta mace yar uwarta ba. To yanzu a duniya ce yanzu su ma sun population nasu ya fi na mazan yawa ma yanzu. Yanzu matan da suke maɗigo ba su kai maza ba, mazan ba, maza sun fi maza yawa. Harkar maɗigon ta fi tafiya yanzu. Ya fi tafiya. Saboda shi ya ɗan fi sauƙi-sauƙi, saboda sauƙi-sauƙi a lafiyance fiye da shi wannan. Da yanzu sai ka zo Najeriya. A Najeriya ita ma haka aka yi ta fama. Harkoki ce za ka je ka samu daban-daban, group ne daban-daban masu wannan harka. Amma mafi aksarin masu yinsa cultism, cult ne. Suna da alaƙa da cultism. Shine ba za ka samu kuɗi ba sai wata wannan hanya. Shine harka ce ta tsafi. Shine wani ma ci gaba da suka samu, ci gaban mai haƙar rijiya, shine da mata suke yi. Sai mace ta zo nan a bata GLK, a bata jari ta miliyan 2 zuwa 3, ta zo ta ba da duburanta a yi mu'amala da ita. Shikenan an gama kashe ta. Eh? An gama kashe rayuwarta. Ya gama yin ritualist da ita. An bata miliyan 2, an bata miliyan 3. Wannan yayin aka yi ta yi a Abuja. Kuma ka san wannan ɗin ya fi kawo kuɗi. Shi yasa mata da yawa sun koma harka yanzu su ma. Sun koma saboda kawai su samu wa, su samu kuɗi. Amma daga cikin uƙubar da Allah yake musu shine mutane ne da ba za su taɓa zauna lafiya ba. Shine za a ga mutum ko yana tsaye bayan gida na zubowa. Shikenan ya riga ya gama da kanshi. Saboda ka guji abin da Allah ya ce ka bar shi. Amma za a ga yanzu nan mutum na tsaye sai bayan gida ya zubo. Me yasa? Saboda an riga an lalata wannan din. Mace ita ma tana tsaye sai bayan gida ya zubo. An riga an lalata mata dubura. Akwai matan da mazansu ne ke mu'amala da su ta nan. Mijinta na aure sai ce shi ba zai sadu da ita ba ta ko'ina sai ta duburanta. Haka ake yi, sai a lalata rayuwanta shikenan. Ƙarshe sai a je a ta neman lafiya ko wata cuta ya same ta shikenan. Suna da likitocinsu na musamman. Da haka harka ce ba ta talakawa ba, ka jin gaya maka, harka ce ta manyan masu kuɗi. In kana talaka kawai ka gama kashe kanka. Virus ya ishe ka, amma su can suna da likitocinsu na musamman da suke musu ɗinki, da suke musu flushing da magunguna. Akwai kuma magungunan da za ba su suna sha. Shikenan. So wanda suka ci gaba sosai, shi ma ci gaban mai haƙar rijiya, idan ya gama zama ɗan daudin ya gama lalacewa, sai ya je a dasa mashi mama. Ba ka taɓa cewa namiji ne asalinsa. Amma kana kallon shi ya sa kayan mata ya haɗe kawai, ga mama kuma an je an mai da shi. Shikenan. Ana ta yawon harkan neman maza. Harka ce ta duniya. To duk masu yin ta za su haɗu da bala'i. To musulunci ce duk wanda aka kama ga abin da za a kisa, shi ne za a kashe shi. Za ga mutane a da ɓoyewa suke, amma yanzu suna bayyana kansu. Haka ne, suna bayyana kansu. Da idan ka ji an ce ɗan daudu, ba fa ana nufin ɗan luwaɗi ba ne. Amma yanzu idan ka ji an ce ɗan daudu, to kaso 90 cikin 100 cikinsu ‘yan luwaɗi ne. Abin da nake so ka gane kenan. Amma da ‘yan daudu su ne mutanen da suke kwaikwayon mata, suke girke-girke. Amma ba sa bin maza yan uwansu. Amma yanzu fa a sai dai ɗaiɗaikunsu. Sai dai ɗaiɗaikunsu. Allah ya kiyaye. Ya fi kama da taɓin hankali. Saboda namiji ai ba wani abin da zai ja hankalinka tare da shi. Babu. Mace in ka ganta akwai abin jan hankali ko babu? Akwai. Amma namiji fa sai wanda kwakwalwar shi ta juye ya zama mahaukaci. Ko ba haka ba? Ah to ba ganin mutum ya haukace hakwata yana sha. Me ya daɗi ya kwata? Sai ka ji mutum ya ji ya kara hancinsa a masai yana wa yana shaka saboda ta fi buguwa. Ba haka ba ne? To haka su ma duk wa'innan hankalinsu da kwakwalwarsu ba lafiya take ba.
A ba lafiya take ba. An gama da su. An gama da su. Allah ya kiyaye, Allah ya shiryar da mu, Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Wata cuta ce in ta kawo mutane ba sa iya barinta. To sai dai Allah ya kiyaye. Kuma daga cikin matsalarsa shine duk mutumin da ya kama harkar sai Allah ya cire mai sha'awar mata a ransa. Haka yake. Eh, daga cikin illar ta kenan. Sai Allah ya cire maka wa? Ai shedan ne ai. Sai cire maka sha'awar mace gaba ɗaya. Shi kaje baka sha'awar mace. To kaga ko duk wanda kaje baya sha'awar mace to ya tashi daga jerin wa mutane. A wannan kuma sai dai wani jinsin daban, ba dai mutum ba ne wannan. A ko ba haka ba? A to mutum bai sha'awar mace ai kaga akwai matsala ko? Yana da lafiya? A bai da shi. Ina duk ustazancin shi wallahi ina yana sha'awar mace. Haka ne? Yawa. Amma duk wanda kaje ce ni ba na sha'awar mace, a wannan ko dai an mai dandaka ko kuma wannan kam ya shiga ya fita daga jinsin mutane ko dai bai da lafiya gaba da bai san ma yadda kanshi yake ba. Amma ko mahaukaci gaban shi na motsawa ko ba ta motsawa? Mahaukaci. Kaga dai mahaukaci ne. To amma kuma wallahi tsaf idan ya ga mace zai iya mu'amala da ita. Lafiyayye sosai. Kaga haukan shi bata gushe ba wajen. Eh, wannan shi ne karatu. Sai ce to wa tadharuna ma khalaqa ko ai mutajawizuna min al-halal ila al-haram, ai kun ketara haram kun koma zuwa gawa, kun ketara halal kun koma zuwa ga haram. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce fi ayatin ukhra mukhbiran annabihi Lut. Allah yana ba da labari game da annabinsa Lut alaihi salam. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat mi ta'malu al-khaba'ith. Mun tsiratar da annabi Lut daga wata alƙarya da take aikata wani mummunan laifi. Innahum kanu qauma sau'in fasikin. Allah ya ce lalle wa'annan mutane ne miyagun mutane ko fasikai ne. Allah ka tsare mu. Sai ya ci gaba da cewa wa kana ismu qaryatuhum wa kana ismu qaryatuhum Sodom. Kaji ko sunan wannan gari Sodom. Yasa ko a Google ka je kai Google za su nuna maka wajen, suka nuna daidai guraren, ba wani abin halitta da ke rayuwa a wajen. Wa kana ahluha ya'maluna al-khaba'itha, mutanen suna aikata mummunan laifi allati zakara Allah subhana, wanda Allah ya ambata fi kitabi cikin littafin sa, kanu ya atuna dhukrana min al'alamin, suna zuwa wa maza ƴan uwansu fi adbarihim, a duburansu, wa yatadaraquna fi andiyatihim, suna zuwa suna yin fasikanci da su, ma ashiyai ukhra, tare da wasu abubuwa, wato suna zuwa nan a fi andiyatihim, wato wa yatadaraquna fi andiyatihim, a guraren club club nasu. In an ce andiya yana nufin club, sukan je su zauna su yi ta harkokin banza a wajen. Yasa za ga da 'yan duniyan nan ba ka raba su da club, in iska ne kawai. Ma ashiya'i ukhra, tare da wasu abubuwa na daban, kanu ya amaluna ha minal munkarat, suke aikata shi daga cikin miyagun abubuwa. Hanyar da harkan jinsi ya fara yaɗuwa mafi sauƙi kamar wutar daji shine ta hanyar pornography. Babu wani abin da ke yada shi kamar wannan. Haka duk wanda kaga ta zama cikakkiyar 'yar maɗigo a yau, ko ta ya zama cikakken ɗan neman maza 'yan uwansa a yau, kaje kaga yana da alaka da pornography. Ita ce hanya mafi sauri da take juya tunanin mutum. Shi yasa za ga wayanda suke da alaka da abin, daga cikin abin da suke jan hankalin mutane da su, sai su fara tura maka videos din, su tura maka hotuna. So idan ka yadda ka ci gaba da kallo, to zuciyarka za ta, ƙwaƙwalwa za ta fara juyewa. An fahimta? Tunda wani abu ne wanda yake da alaka da wa saduwa ko? To kuma wani abin da yake da alaka da saduwa wani abu ne wanda kwakwalwarka ba ta da control a kanta, sai ka yi da gaske. Kaga dai baka sha'awar namiji dan uwanka, amma da zaka ga ana yi, dole sai ka ji wa sha'awa, saboda yana kama da saduwa da wa mace. Kun bayanci abin da kyau? To mafi hanya mafi sauƙi da suke yada ta kenan. Shi yasa suna yin fina-finan abin, suna yin comedy daban, suna yada shi a Facebook, Suna yaɗa shi a wurare da yawa. Za a ga fim ne ma kawai ake yi na normal film, amma ana sa abin a ciki. Cartoon suna yaɗa shi ta hanyar wa? Cartoon. Da haka kawai idan mutum ya biye ya dinga kallo, to shikenan. Mata haka su ma suke zuwa sai su yi ta kallo. To sai ga babu wani abin da yake burge su na kallo in ba wannan ba. Yanzu akwai mutanen da na ji labarinsu, shi bai yin zina alone haka, sai ya sa mata sun yi maɗugo a gaban shi sannan ya yi zina. To kaji shi ta hanyar da yake biyan bukatarsa.